Hausawa suka ce in ka ji gangami da labari, idan baka san gari ba kuma saurari daka. Ina mai farin cikin gabatar muku da sababbin kayayyakinmu na sirrin tsirrai. Kamar da yadda kuka sani, mun saba kawo muku kayayyaki masu kyau masu inganci. To wannan karan ma mun zo muku da sababbi domin inganta zamantakewar auratayya, gyaran tukunya da kuma gyaran gida baki ɗaya. Muna da turarurrukan wuta na gabasa da gabasa spray, muna da air freshener da sauran kayayyakin turarurruka na ƙamsasa jiki da ɗaki. A ɓangaren kayan gyara kuma, muna da maganin sanyin fata, akwai na sanyin ƙashi, akwai kuma na sanyin mara. Haka zalika ɓangaren mata masu aji, mata masu capacity, mata jigajigai, mun kawo muku wasu ingantattun kaya na sirrin mallake miji da sirrin kama miji a hannu da kankaro mutunci da ƙimarki a gurin miji. Akwai takalmin kaza, muna da matsin ɗan mannau wanda ake tsugunawa a hayaƙi, akwai kuma breast oil, akwai kuma breast powder wanda ake shan shi da madara domin gyaran ƙirji. Muna da zoy ƙarshen daɗi kenan. Waɗannan sababbin kaya namu yanzu haka duk sun zama ready. Ga masu buƙata ku tuntuɓe mu a lambobinmu ko kuma ku tuntuɓi agent agent ɗinmu da suke garuruwa daban-daban domin samun waɗannan kaya. Na gode, ni ce taku abokiyar hira mai kamfanin Sirrin Tsirrai Herbs.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ma mutane ne. Kashi na 10. Ina gudu ta kuma saukowa daga bene, hannunta ɗauke da mayafi da 'yar jakarta. Za ta fi makaranta ne da take zuwa. Ya tsohuwa sai ina. Ya karkace ya fito da goro ya miƙa mata. Gashi kiya tauna, farare ne masu kyau kuma guda uku. A'a, irin wanda nake so kuwa, to madalla. Yaƙi da jahilci zan tafi, na ɗan rage na tsarki da sallah kafin lokacin tafiya yayi. Jamila, sai na dawo. Sallah take yi, na gansu tayar, cewar Jamil. A dawo lafiya ya mata, ta fice hankalinta kwance. Sai kuma ta dawo, ta koma saman farantin kayan siyarwarta, ta ɗauko ta ajiye a gaban Jamil. Gashi nan, ka siyar min kafin na dawo. Ya murmushi yana kuma yi mata a dawo lafiya, dan a gaje yake sosai. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin godiyar Allah. Zaman su gwanin sha'awa. Salma ta mai da hankali gidan ɗinki. Sannan suna shirin zana JSCE, wato jarabawa shiga senior. Umu kuwa tuni suka gama promotional exam, ana ta hutu ita da Muktar. Jibril kuwa an shiga level 2, karatu yake babu dare babu rana. Idan ya da dare yana zuwa wurin wani malamin zaure yana ɗaukan karatu. Abba kuwa sai san barka, domin alhamdulillah shagon shi ya kan kama. Babu ce kawai ba siyarwa a shagon. Bayan kayan masarufi har da su barkono, kayan kamshi, zoɓo da sauransu. Bangaren Saratu kuwa iya shage sai abin da ya gaba. Maganin farin jini ta karɓo wa Baraka a biya kan kama, sai dai mu ce Allah ya fida a daga rogo. Unguwar Kwalli. Umma, ni fa ban ji feedback ba tunda aka aika kayan nan. Umma ta kalle shi bayan ta tsayar da saka hannun da take yi a takardun ɗalibai. Dan tsohuwar malamin makaranta ce, mijinta kuma su ne manya a hukumar duba gari ta jihar Kano. Hakan yasa suka zama 'yan gayu kuma 'yan boko. Babban ɗansu shine Kamal, ya je ƙasar waje ya yi karatu ya dawo. Ya taɓa dawowa hutu shekara 2 baya da suka wuce. A nan ya ga Ummu, yarinyar ta kwanta masa sosai. Da ita ya tafi a ransa, kuma lokaci zuwa lokaci takan faɗo masa a rai. Shi yasa da zai dawo sai mata sayayya sosai. A gaban Umar sai bara kayan ya ce a kai mata, kuma bata ce komai ba, kasancewa ita ya adon kiya ce kuma mace mai son yaranta. Wannan yasa bata damuwa da abin da yake yi. Shi ku ganin har yanzu babu feedback yasa ya tambayi Umman nashi. Kallonsa ta yi ta ce, "Ni ka aika da zan baka feedback?" "Sorry Umma, ina son ta gaya miki. Ta ce da yawai sashen su Umman a rufe yake. Shine ta bayar a ɗaya sashen, kuma ta ce wai har an bata tukuici, ni abin da na sani kawai kenan." Daga haka ta mai da kanta ƙasa tana ci gaba da makin takardun da take yi. Doorbell aka danna. A lokacin gidan 'yan boko ne kawai zaka sami irin wannan doorbell ɗin. Banda gidaje irin namu na cikin gari wanda ƙofofi a wangare suke koyaushe. Wani ma ko sallama bai ba zai iya faɗowa. Kamal ne ya buɗe ƙofar. "A'a, ka ce ashe ma zan same ka a gida. Kamal ko?" Kai kawai ya ɗaga mata yana kallon ta. Lokaci ɗaya ya ji bata yi masa ba. Da Salama ta ƙaraso ta wuce inda Umman take zaune. Sannan Hajiya Sadiya. Fuskar Umma babu laifi suka gaisa. Sara tana ta kalle kallon ɗakin a fakaice. Sai kuma muka ga kaya wai in ji yayansu. Na ce, "Oh, wannan kaya haka, to Allah ya sanya alheri. Yana kika san an gwada." Kamar da yake shirin fita sai ya tsaya yana kallon ikon Allah. Dan shi ya san wannan baba su Ibrahim ce. Ita ko Ummu babu su da Jamil.
To shi ai ba ita aikawa kaya ba. Bai kuma tsinkewa da lamarin wannan mata ba, sai da tana ta zuba babu kuma babu full stop. Na ce ashe yar gida za a yi, ai ko kamar ka sha kurumin ka, Baraka ta kace kai kadai. Ba shi ba har da Ummu sai da ta ayyana a ranta. Anya ku Saratu ba motsi a kanta? To in ba ta babbiya ba, a ce tun da kika shigo babu wanda ta bawa dama ya faɗa albarkacin bakinsa, sai ita take ta zuba kamar kanya kuma labarin mara kan gado. Ikon Allah, to ai ta Sala sashin Jamila aka aike ta ba sashin ku ba. Kai Sala akwai shiririta. Cewar Umma da take jin wani irin haushin Saratu da rashin kamun kanta. Yaƙe ta fara yi kana ta ce, "Eh ƙwarai kuwa, ana zata Mubaraka aka kawo wa. Jamila ai sun tashi, wajen hali irin na Habibu ko sallama ma bai mana ba, bari ita Jamila." Cike da al'ajabi Umma ta ce, "Sun tashi, Jamila? Ni fa ce shiru kwana biyu ban ga Muktar ya shigo wurin Abdul ba." Ta baki ta ce, "Aikin san Jamila akwai faɗin rai, bukatu ta tsora masa har bashi ya masa yawa. Yana shirin biya kuma shagon sa ya ƙone. Dan uwan kuma ya ce zai biya masa. To gajin haƙuri irin nashi ya fushi ko sallama ma bai mana ba. To ashe su masu bashi sun kai shi kotu. Babu shawara sai da ɓangaren sa ya bar gari, mu kan ba mu san inda yake ba. Ai Jamila ba ta da hali kwata-kwata kuma farar kafa gare ta. Tunda gashi ta yi sanadiyar rifta mijinta, ni ko aikin ga alhamdulillah." Ta kai shi haushi babu wanda bai kama Umma ba. Ko ina ruwanta da wannan bayanin da take ta mata? A jiya zuciya ta sauke tana faɗin, "Allah ya kyauta. To dai dan Allah duk lokacin da ka ji labarin da ke gaya mana domin yana ƙaunar Ummu sosai." Ras girjinta ya buga sai kuma ta yar dariya ta ce, "Amma dai kin san sikila ce ko?" Ido Umma ta zare tana faɗin, "Sikila kuma? Ikon Allah, ako ba mu sani ba." Sosai mama ta ji daɗi a ranta. Tuni ta hau famfa Umma, Umma kuwa tana son yaranta, hakan yasa ta ji a ranta ɗanta ba zai taɓa aure kansa wahala ba. Tab, sikila da suke ƙarawa da mutum arzikinsa, haka dai ta tunani da maganganu a ranta. Sai da Saratu ta tabbatar ta gama famfa Umman su Kamal, ta miƙe ta mata sallama har ta fari ƙal. Ai tana fita bata zame ko ina ba sai gidan Lantana. Nan ta sanar mata da komai. Lantana ta ba shawarar su kai sunansa wurin malam kawai a jefa masa ƙaunar Mubaraka ɗin. Ita ko Umman Kamal fitar Saratu ke da wuya ta kwala Kamal kira. Fitowa ya zauna nesa da ita, ta kalle shi tana faɗin, "Ka dai ji da kunnen ka cewa sikila ce ko? Kuma a gaskiya na ga yadda suke wahala. Ka kashe kuɗi, dan ka yi wa kanka kiyamar laili ka cire ta a ranka, ka nemi lafiyayya kawai ka aura. Ga su nan a gari ko kuma a dangi ma za ka iya duba dangin uwa ko na uba. Ka ji na faɗa maka, kan na ƙara jin batun Umma a bakinka." Daga haka ta kwashe takardunta ta yi ɗaki ta bashi a nan yana jin haushin babarsu Ibrahim. South London. Ƙerar ƙarar London ta karaɗe kunnuwan Inna Hajara. Tana zaune tana jin carbi a falo. Gidan da suke ciki na gwamnati ne, akwai ɗakin babansu da kuma ummansu. Sai ɗakin Zainab da Jidda, sai kuma ɗakin Najib da Hadiyatullah. Sai gishi mai kantoci komai a wadace. Suna rayuwa irin ta 'yan boko da kuma gayu, waɗanda idan suka dawo Najeriya kowa so yake mu'amala da su saboda sun je ƙasar waje. Zainab ce ta fito daga ɗakin su da sauri ta wuce inda London ɗin take. Ina Hajara ta taso don ganin mai kiran nasu. Muryar Salim suka ji. "Muna magana da Inna Hajara ne? Daga nan Kano ne, Anti Rabi ce." Cike da zumuɗi Inna Hajara ta amsa tana faɗin, "Rabi, kullum sai ne ta zuba ido da fatan jiran kiran ku. Ina ta so mu sada zumunci, kina raina kullum. Ya wajen ƴan uwan Habibu da Audu?" Atina Rabi ta fashe da wani irin kuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi, waye ya rasu? Habibu ko Audu ko kuma Ummu Salam ce?" Haka yasa Zainab ta fara kuka saboda dai ita Ummu an yi wa ciwon stamfarin ana iya mutuwa a koyaushe. Cikin rashin kuka ta ce, "Wallahi yaya Hajara, gwarar rasuwa da bala'in da ya tunkaro mu na rabuwar kawunan ƴan uwanmu." Cikin takaitaccen bayani ta gaya mata duk abin da ta sani, tun daga sauyin da ta gani daga irin wulaƙancin da Jini da yawa Abba da kuma barin Abba gida. Salati sosai ina Hajara ta shiga tana nanatawa. Zainab ta ja mata kujera ta zauna tana bata baki. Sosai take zubar da kwalla kana ta bar wajen. "Rabi, ki saurare ni da kyau ki ji, kada wanda ya ji wannan labarin. Salim ya kyauta da ya hana ki zuwa Galadanci. Yanzu sai addu'a za mu dage da yi. Za a aiko da wasiƙa da kuɗi, a yi sadaka sosai. Ki kwantar da hankalinki. Wannan lamarin akwai lauje a cikin naɗi. Kuma da walakin goro a miya, don haka ki shiru kawai. Za mu yi ta addu'a. Sannan a kuɗin da zan baki, ki ibi rabi ki ja jari. Rabi kuma a dinga sadaka a kai makarantun almajirai. Nan ba daɗewa ba za mu shigo Najeriya insha Allah. Dan ni na fi son cikin dangi ma." Sosai ta kwantar mata da hankali. Lalle da ake cewa babbar ya magajiyar uwa ta yau Rabi ta yadda. Kalamar ta yi amfani da su wajen rarrashinta su suka ƙara kwantar mata da hankali. Suka salama cike da kewar juna. Sosai Rabi ce wa mahaifiyar Jafar godiya, aiko ta ce babu komai, suka wuce gida. Saratu, za mu jefa masa ƙaunarta, kar ki ji komai. Zai bauta mata yadda kike so, amma kuma ku jira mijinta. Kallon juna suka shiga yi tsakanin Lantana da Saratu, sai kuma Lantana ta gyaɗa mata kai. Baki na rawa ta ce, "Ni dai na fi so ta auri wanda duniya za ta shaida arzikinsa. An gama, ku je kawai, a wannan karan babu abin da zaki bayar. Kuma kuɗin aiki sai buƙata ta biya, ku je." Cewar malamin su da suka yi imani da shi.
Anti Rabi oyoyo! Amma fito ga Anti Rabi. Cewar Salma da ta fito ɗauke da jakarta tana jiran Afiya ta shanya kunu su wuce. Dan tuni Ummu ta wuce. Amma kujera take su tafi ta kama ayyukanta na cikin gida kafin ta faɗa sana'arta. Ko yanzu ma wanka ta shiga ɗaki ta kintsa ta fito ta yi sallar walaha shi ta cika raɗin Salma. Fitowa ta cike da mamaki tana kallon Rabi. Ta ma kasa magana, har ga Allah ta yi zaton Rabin ma ta watsar da su. Sai daga baya ta mata uzurin rashin zuwa gidan tunda abubuwa sun ƙara rikicewa. Anti Jamila, sani da gida. Rabi ta katse mata shirin ta kuma cewa, taron kima da Abban Salim. Amma ta gyaɗa kai tana mata izinin shiga ɗaki. Ba ce komai ba ta shiga ɗaki ta ƙara saka kaya. Salma na tunda suka gaishe ta suka wuce makaranta. Sai ta kwashi kusan minti 5 sannan ta fito tana faɗin, ai Rabi, na yi zaton ke ma kin yanke zumunci da mu. Allah ya sani na yi da ke a raina. Dama ita amma ba ta rufi. Rabi ta fashe da kuka tana faɗin, wallahi ban san halin da ake ciki ba. Sai da hankali na ya kasa kwanciya na tafi kwalli ni da Salim. Ina zuwa na ga abin da na gani, hankali na ya ƙi kwanciya. Na Rabi ta ba amma labarin kalaman da Sale ta faɗa mata har da suka yi da Salim da kuma Inna Hajara da suka samu suka yi magana. Allah ya kyauta, kowa ya nagari kansa. Ki daina kuka, ai sai a zumunci da abban Ummu tunda shi abban Ibrahim din baya so. Shi ma a taya shi da addu'a Allah ka ƙarshen wannan musiba da ya shiga. Cewar amma da ta miƙe don kawo Rabi kayan kari. Yayin baya nan ne? Cewar Rabi tana kuma bin ɗakin da kallo tana jinjina girman Allah. Tana rayawa a ranta wai yau ya Habibu ne a cikin gidan haya. Tana mamakin yadda rayuwa ta maida shi haka. Murya amma ce ta katse ta da faɗin, eh, an yi rasuwa ne a nan bayan mu, ya tafi jana'iza, amma ina tabbacin duk inda yake yanzu yana hanya. Ƙarasa ficewa ta yi ta shiga kicin ɗinsu. Wani gero ce da miyar alayyahu sai kuma kunu a babban jug ta ajiye a gaban Rabin. Ta kuma domin ta ɗauko mata cokali da kuma sigari. Ki karya kafin ya shigo. Idan kuma da kuli zaki ci wani sai a ɗauko miki. Amma ta faɗa tana kallon Rabin. Bari na ci da miyar. Har ta zauna za ta fara ci sai tana baban Salim yana waje. An ta ƙara faɗa amma tare suke. Bari na ce ya tafi, an jima idan ya taso daga aiki sai ya zo mu tafi ko kuma na tafi da kaina. Gyaɗa mata kai amma ta domin har ta tayar da sallah. A wata ta same shi yana shirin tafiya ya ce, ai har na ce bari na tafi tunda kin je kin yi bulun buƙui. Murmushi ta ce, yayin ya tafi jana'iza shi yasa, amma ina ga da azahar zan da insha Allah. Kai ya gyaɗa mata ya ce, to idan na tashi daga ofis sai na biyo mu tafi. Ko da ta dawo shi ta ƙoshi dan dawa bata karya ba. Fitowa ta yi cike da zalman halin da ɗan uwan nata yake ciki. Da yanda Sarar ta hakikance tana bata labari tunaninta ta gagara ne. Tana tunanin suna cikin garari. Hakan yasa ta kullo kuɗin da Inna Hajara ta bata a zuwa idan ta zo sai ta ba su rage zafi. Amma cikin ikon Allah sai da ta zo sai ta ga akasin haka. Wannan shi yafi komai faranta mata rai. Tana cikin wannan zancen zuciya sai ta ji muryar Amma na faɗin, wa har kin ƙoshi, ai baki ci ba. Wallahi na ƙoshi Amma, na ci kusan guda 5 fa. Salamar Abba ce ta katse su. Inna Kulu ce ta amsa masa tana daga barandarta. An dawo Habibu? Bari na daure na shiga ta'aziyar nan, kaga bacci ne ya kwashe ni. So ne maza na shiga kafin a ɗauki gawar. Allah ya ji kan mai koko, Allah ya kyauta namu zuwa. Amin. Abba ya amsa yana shiga ɗakin da sallama. Da Rabi ya ci karo a ciki, bai wani mamakin ganin ta ba tunda ya bai mijinta saƙo. Rabi ya ce a gidan namu, saƙo na ya iske kenan. Zama suka gaisa kana ta ce, wallahi yaya, ban san ba kwanan ba sai da na je gidan. Shine sa take ta gaya min maganganu. Dan ta bashi labarin yadda suka yi shi ma. Allah ya kyauta ya ce da faɗin kowa ya nagari kansa. Shawarwarin Ummu sun yi aiki ƙwarai. Dan Malam Isa da Usaina sammako suka yi suka bar gidan sai asibitin Murtala. Sun sha wahala kafin su dangana da inda ya dace. Malam Isa bai rufe su ba don wata matron suka samu mai sauƙin kai da kirki. Hakan yasa ta ƙara waye musu da kai ta kuma ba su katin appointment. Ko da suka fito sai da Isa ya tsaya yankaro Aminatu yadin uniform makarantar da yake koyarwa ta model. Kana suka wuce gida shi kuma ya wuce wajen aiki. Ranar sai da Usaina ta ga sauyin ɗiyarta sosai saboda ta samu sauyi da kuma kulawa da suke bata. Kuma alhamdulillah duk zantukan da aka dinga yi musu haka suka toshe kunnuwansu. Sai yanzu Usaina ta fahimci lalle su ne suke tauye ɗiyarsu. Duk sanda ta bata manta da Ummu da kuma Salma. Saboda ta silar su rayuwar ɗiyarta ta fara gyaruwa. Ta tashi daga yarinya mara kuzari da walwala zuwa yarinya mai walwala da nishaɗi. Saboda yadda take rayuwa cikin ƴan uwanta yara yanzu, har mantawa ma take ita mai larura ce. Mubaraka. Sosai kamar ya lalace wajen bauta Mubaraka kamar bai san zafin kuɗi ba. Duk kuɗin da zai karɓa wajen mahaifinsa da mahaifiyarsa to akan Mubaraka zai ƙare. Duk da cewa sun koma unguwar Mubi, suna jira a kammala ginin gidan da baba yake ta narkawa kuɗi da irin tsarin da Saratu ta gindaya. Hakan bai hana Kamal ɗin binsa can ba. Can yake wuni yana kuma lamushi abincin da suke bashi, wanda yake shan barbaɗe barbaɗen maganin Saratu. Bayan shekara ɗaya. Shekara kwana ta zo ta shuɗe. Abubuwa da dama sun faru ciki har da tashin Saratu da kuma dan ƙareren gidan da baba ya haɗe da sashen Habibu ya gina. Arzikinsa ya ci uban na da, likafa ta ci gaba. Ibrahim tun da gama NCE mama ta kaɗa shi kasuwa. Tabbas ya so ya ɗora digiri amma mama ta yi masa kaca-kaca. Nafi'u ne ta haƙura ta bar shi tunda shi dama a jami'a yake.
Bangaren su Ummu kuwa an shiga aji shida, wato SS3, wanda aka bata dan kwalin head girl. A lokacin technology ya fara zuwa, wanda har waya hannun ta ƙara so. Sai dai hannun masu kuɗi ne kawai zaka iya ganin ta. Hanyar sadarwa ta daina wahala sosai. Saratu Kafa ta ci gaba ba cas ba as. Sai fantama take a dangin ta aro don ta da daina mu'amala da 'yan Galadanci. Sai dai kana naka Allah na tashi. Ba taɓa tunanin baba zai mata yankan baya ba a cewar ta. Lantana, ni ko kwana 2 Alhaji duk ya sauya. Na ga walwalarsa ta ƙaru, karfa ina tafka ta baya na warwarewa. To yanzu me kike so a yi? Cewar Lantana tana zuba mata ido. Tsami nake so ki je min a san abin yi. A duba min. Kin ga na daɗe ba a duba min ba, sai na ga duk yana shirin canzawa. Kar ki ji komai, gobe zan je. Cewar Lantana cikin jin daɗi. Kasancewar Saratu ta zama hajiya, sai Lantana zama 'yar koranta kuma 'yar aikenta. Sai dai lura da Hadiza ta idan ta zauna kallon ruwa kwaɗo zai mata kafa. Shi yasa sai ta lallaba ta shirya da Lantana suke yi wa Saratu zagon ƙasa. Duk abin da malamin ya faɗa ba shi Lantana take gaya Saratu ba. Sai ta zagaye ta je gidan Hadiza sai ta zaginta suna Allah wadai da ita. Babban abin da ya sa Lantana ta ci amanar Saratu kuwa shine kuɗi ta ce ta bata ta hana ta saboda tsabar son kuɗi. Dama abin da yake haɗa su bai wuce kuɗin mota ba, sai kuma gurasa idan suka haɗa hanya ta siya mata. Dan Saratu bata iya ihsani ba. Ko abu ne gashi waje-waje amma bata bari a zo a mura daga ita sai 'ya'yanta. Hakan yasa Lantana ta daga rakiyarta suka kulle ita da Hadiza suke cin dunduniyarta. Washe gari Lantana ta shirya tsaf ta biya ta gidan Hadiza. A nan suka ƙara shirya da za su tatse ta kuɗi kuma su shirya mata gadar zare. Sai da Lantana ta karɓo kuɗi mai yawa sannan suka ɗauki hanya sai Tsamiya. Akwai abin da na gani gaskiya, guguwa tana tasowa fa. Cewar malam yana bubbuga ƙasa da kuma zane-zanensa na tsubbu. A gaskiya Saratu bata sani ba, lamarinta ya riga ya taɓarɓare. Saboda mijinta yake da haɗuwa da danginsa. Kallon juna Hadiza da Lantana suka yi, Hadiza ta ce, "To yanzu malam me abin yi?" Eh to, abin yi bai wuce ta zo da kanta ba, mu kawo mata wasu dokoki. Sai da ya jaddada musu lalle ta zo da kanta a cikin satin nan kafin su tafi. Ko da suka fito, Hadiza ta kalli Lantana ta ce, "To yanzu me ke ganin zamu yi?" Lantana ta a baki ta ce, "Me ko zamu yi? Ba za mu faɗa mata ba. Gara ma mijin nata ya haɗu da danginsa ko ya samu salama. Haba, duk ta fita kanka ne komai, ta na hulɗa da kowa, kuma mu da muke mata bauta ba morarta muke yi ba. Wallahi wannan kuɗin ma ba zai koma hannunta ba." "Nawa ta baki?" Hadiza ta tambaya. 8,000 ce da ƙyar, cewar Lantana, wanda 10,000 ne aka bata ta ɓoye biyu ta nuna Hadiza takwas. A ciki ta ba Hadiza 3,000 ta cinye ragowar. Haka suka ta ha'inta ta har aka kwana 2. Ƙara taɓarɓarewa da lamarinta yake yi ga kuma wani ɗan abokin baba da ta hango Mubaraka ya sa ta ga gara ta shirya kawai ta je Tsamiya da kanta. Ba ta yi wasu Lantana magana ba, ta shirya bayan baba da yara sun fita. Ta bar uwa mai aikin ta sallaman komai ta fice. Ko direba bata tsaya jira ba, tashar tasi ta ɗauka kai tsaye har Tsamiya. Ko da ta isa malam ya fito domin babu layi kasancewa ta doka samu. Fuskarsa cikin fara'a ya mata iso. "Ke da na ce tun wancan satin ki zo sai yau?" Kallon shi sai ta ce, "Yaushe? Ai ni bata gaya min komai ba. Ta ce min kada na ji komai kana ta sabanta min aiki." "Ba gaskiya bane. Zuwan ta uku bana karɓar ko sisi a hannunta. Kuma na ba ta sako ta faɗa miki har sau biyu, sai dai kawai ta ce min to. Ita da wata baka doguwa suke zuwa wata tsamurmura." Bata fita kan abin da yake faɗa ba sai mamakin yadda Lantana ta karɓi kuɗi kusan 15,000 a hannunta. Tana wannan tunanin ta ji muryarsa yana faɗin, "To a gaskiya dai abubuwa sun taɓarɓare. Na farko dai kin ga mai gidan naki idan hango mishi wani haske zai baibaye shi. Daga ɓangare guda kuma alamu suna nuna dabe ke da yayewa duhun da ya lulluɓe shi. Dama da kun zo tun wancan satin ne da zan san abin yi. Amma gaskiya yanzu ba da abin da zan yi miki. Sai dai mu jira mu ga abin da zai faru, sai mu ga ta ina za mu bullo al'amarin." Atin da ya fara faɗar saki baki ga Lala tana kallon shi cike da al'ajabi. Sai kuma ta zabura ta ce, "Ban gane ba." A fusace ta fara faɗa tana faɗin, "Ba za ka iya da buƙatuna ba kace idan na zo kukana ya ƙare?" Masifar take zazzaga masa ne yasa ya taka mata birki. Haka ta fita jiki babu ƙwari. Tana ta tunanin yadda da ta Lantana kuma gashi ta ci amanarta. Gidan Abba. Jamil an shiga level 3, kuma da ɗawainiyar karatun da yake yi yayan Amma ne ke ɗauka, wato yayi Sa'idu. Yana bakin ƙoƙarinsa baya taɓa gajiyawa. Kuma tunda Abba ya samu buɗi daidai gwargwado sai ya ƙara inganta karatun 'ya'yansa. Inda ya mai da Afiya da Muktar makarantar kuɗi, Salma ta ci gaba da zuwa tata. Bashir ɗaya ne daga cikin jikokin Inna ya zo bautar ƙasa Kano. A nan ya sauka, a Gombe suke da zama shi da iyayensa. Zuwansa gidan da ya tarar da Jamil sai masa matuƙar daɗi. A cikin FCE Kano yake service. Sosai yaba da kirkin Amma da kuma Abba da yaranta. Haka tarbiyyarsu ma tana burge shi. Domin ya lura da suke matuƙar kiyaye jikinsu. Tunda ya zo, Amma ta saka wa yaranta dokar zama da mayafi a tsakar gida har da Afiya. Bayan magariba yakan bi Jamil ɗaukar karatu wajen limamin unguwar. Idan suka dawo su zauna a shagon Abba. Ranar da Abba yake jin zaman shagon kuma sai ya ce su yi tafiyar su. A hannun Bashir suka san wayar hannu, daga baya kuma kwatsam sai gashi Inna Hajara ta aiko musu da wayar. Har da Jamil, hakan ya sa yanzu suke gaisawa da shakuwa akai-akai. Yawa kamar kullum ana tsakar gida ana shan iska. Muktar ne kaɗai baya nan tunda ya assignment ɗinsa sai ya fice shago wajen Abba.
Ummu kuwa shirin SSCE suke, ita ma ba ta da time. Ta shige ɗaki tana ta karatu. Salma ce suke ta hira da Bashir, yana ba ta labarin jami'a da kuma daɗin course ɗin shi na chemistry. Oh, wace Jamil, ka ji labarin fara ƙidaya kuwa? Ya kamata mu nema idan za mu samu mu yi. Cewar Bashir lokacin da Salma ta tashi ta musu sai da safe. Dan tuni amma ma ta yi nata baccin saboda aikace-aikace da ba sa karewa. Ita ma Inna Kullu tuni ta bingire. A haka suka fara tattaunawa har dai suka tsayar da matsaya za su je su tuntuɓi su ci ko za su samu. Ako a cikin satin suka samu har da local government ɗin da za su yi da taimakon baban wani abokinsu. Sai gashi Jamil zai yi a Kano kuma a municipal. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Shi ko Bashir da ya samu ya yi murna sosai don wasu wani garin ma ake kai su ko kuma ƙauyuka. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.